Shin ana iya samun mace mai ciki ya zama na cewa tana wannan jini na haila, gashi kuma tana da ciki?
To, malamai sun yi saɓani a game da mai ciki, shin tana jinin haila ko ba ta yi? Da haka akwai ƙauli biyu akan jinin da ya zo wa mai ciki na haida ne ko kuwa na cuta ne. Mafi kusa a cikin maganganu shine abin da Imam Abu Hanifa da Imam Ahmad suka tafi akan cewa mai ciki ba ta haila. Domin kuwa hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, an tambaye ta yaya sha'anin mai ciki idan ta ga jini. Sai Nana Aisha ta ce za ta yi wanka ta yi sallah. Hadisin ya zo a Musannaf na Abdulrazak da littafin Al-Awsat na Ibn Munzir da cikin Sunan na Darimi. Wannan ko shine magana da likitocin zamani suka fi amincewa, wato mace mai ciki ba ta al'ada. A saboda haka idan mace mai ciki ta ga wani abu na jini, ba za ta bar sallah ko sauran ibada saboda shi ba. Abin za ta yi shine ta wanke gabanta, ta yi alwala, ta yi sallah. Idan aka ce zai zarce da zubo mata, to wasu malaman kuma suna cewa ana iya samun ‘yan kaɗan mata masu ciki kuma suna al'ada. To idan hakan ya tabbata an samu mai ciki ɗin, domin za ka tambayi mata sama da 1000 masu ciki, za su gaya maka ba sa al'ada, domin wannan jinin dama yana fitowa ne daga ƙuryan mahaifa, kuma shine wanda Allah subhanahu wataala cikin hikimarsa yake mai da shi abinci ga wannan jaririn. Saboda haka lokacin mahaifan ma ta riga ta toshe, ba yadda za a yi kuma jini ya tsallako ya biyo ya kuma fito a matsayin na al'ada. Da haka suka ce idan an ga mace da jini kuma tana da ciki, to wannan jinin na rashin lafiya ne, sai dai ta wanke shi ta ci gaba da sallah. Su ko malaman da suka ce a'a, ai mace tana iya haɗa biyu, ga ciki ga al'ada, aka ce to in hakan ta faru, in ya zo sai ta tsaye da sallah, in ya ɗauke sai ta yi wanka, amma ba za ta yi amfani da shi wajen in an sake ta ba. Ba za a ce in an sake ta tunda tana da ciki tana al'ada, idan ta yi al'ada uku koda da ciki ta gama al'ada, ta gama idda ba. Iddan nan ta saki ce, ba za ta ce ta gama ba saboda ta yi jini uku, saboda ga ciki. To wannan shine magana da tafarin jaye. Don haka in har mai ciki tana yin jinin al'ada, to sai a hukunci da shi. In ba haka ba, duk jinin da mai ciki ta gani jini ne na rashin lafiya, ba za ta yi amfani da shi ba. Wannan shine abin da ya daidai da binciken zamani, abin da likitoci suka tafi a kai, kuma shine abin da Nana Aisha da Malam Abu Hanifa da Malam Imam Ahmad bin Hanbal suka tafi a kai. Duk da wannan ya saɓawa mazhaban mu ta Imam Malik, wanda ake cewa masu yin jinin al'ada sun kasu kashi uku: akwai mai farawa, akwai wacce ta saba, akwai kuma mai ciki. Da haka a mazhaban mu, mace in ta ga jini kuma tana da ciki, bayan wasu watanni ana mata hukunci akan jinin al'ada ne. Amma wannan bincike ya saɓawa waccan fatawa tana na Aisha da waccan fatawa ta Abu Hanifa da Imam Ahmad da kuma binciken da aka yi na zamani. Da haka dai mazhaba biyu ne ake da shi akan mace mai ciki tana jini ko ba ta jini. Ƙauli rajihi, tana yin jini amma ba na al'ada ba ne. Wata magana kuma tana yin jini na al'ada ne. Don haka sai mu ga abin da ya fi dacewa da ita shine wannan fatawa ta farko, cewa idan mace mai ciki ta ga jini, to wannan jini na rashin lafiya ne kawai, za ta ci gaba da ibada, sai ta wanke shi ta ci gaba da ibadarta.